والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mahalicinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Talata, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da karatu tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin masallacin Salahuddin Al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Kara Kusau. Muna tare da Alaramma Malam Yusha Muhammad Sani Faran Gano, kuma muna cikin Suratul Ankabut, muna ci gaba da tafsirin aya ta 47, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Kadhalika anzalna ilayka alkitab."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب، فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به، ومن هؤلاء من يؤمن به، وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab." Haka dai muka saukan maka da littafi. Malamai, mun karanta tafsirin malamai wato game da ma'anar cewa wato haka dai muka sauka maka littafi, ma'ana wato kamar yadda muka saukar da shi ga waɗanda suka gabace ka daga manzanni. Wanda yake ma'anar shi shine wato wannan Qur'ani da ya zo maka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah, ba wani littafi ne wanda ka kirkira da kanka ba. Wato Allah ne ya saukar maka da wannan sako kamar yadda ya saukar da shi ga manzanni waɗanda suka gabace ka. Allah madaukakin sarki ya ce wato wa min haula falladhina atainahum alkitaba yu'minuna bihi. Waɗannan waɗanda aka saukar da littafi gare su sun imani da shi. A Ɗabari ya ce ma'anar wannan shine falladhina atainahum alkitaba min qablika, waɗannan waɗanda muka baiwa littafi gabaninka, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila, yu'minuna bihi, sun yi imani da wannan Qur'ani. Wato ma'ana shine a Ɗabari yana cewa su banu Isra'ila waɗanda aka saukan ma Taura da Linjila gabanin ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin littafansu sun san cewa Allah zai aiko manzon ƙarshe kuma zai mashi wahayin littafi, kuma sun yi imani da haka. Wato sun yi imani da cewa wannan littafin wanda Allah ya saukar gare ka, Qur'ani, to gaskiya ne, saboda a cikin littafansu akwai wannan daga cikin alamomin manzanci na annabin ƙarshe shine Allah zai yi mashi wahayi, Allah yana magana da shi. Misali, akwai aya wato wadda cikin Old Testament wadda take magana akan cewa manzon da zai zo na ƙarshe ba zai yi magana ba daga kankaran kanshi, sai dai abin da aka saukar zuwa gare shi. Kaga kenan wannan aya tana magana ana yi annabi wahayi. Wannan aya daidai take da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka su waɗannan da aka baiwa littafi gabanin sun yi imani da cewa eh lalle wannan wato wahayi daga Allah yana daga cikin alamomin manzon ƙarshe. A Ibnu Kathir ya ce ma'anar shi alladhina akaduhu fatalawhu haqqa tilawati min ahbarihim al-ulama al-azkiya ka Abdullah ibn Salam Wa Salman al-Farisi wa ashbahuhum. Wato shi Ibn Kathir ya ce ma'anar shi shine waɗannan daga cikin malaman Banu Isra'ila masu hankali da tunani, waɗanda suka ɗauki Ƙur'ani suka karanta shi karantawa wadda ta dace, to sun yi imani da shi, kamar irin Abdullahi bin Salam da Salman al-Farisi da sauransu, wanda suke asalinsu duka Banu Isra'ila ne, amma sai zama cewa sun ka zo sun ka musulunta daga baya. Bambancin fassara a Tabari da fassara Ibn Kathir shine, shi a Tabari yana cewa saukan littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin alamomin annabta da manzon ƙarshe ce a cikin littafan farko, su ne a Taura da Linjila. Saboda haka duk waɗanda suka karanta wannan wato alama, to sai imani da wannan Ƙur'ani wanda aka saukar yanzu, cewa eh, lalle wannan abu ne da aka faɗa cewa haka zai faru. Shi ko Ibn Kathir yana cewa waɗanda suka malamai masu hankali da basira daga cikin ahlul kitab, kamar irin Abdullahi bin Salam da Salman al-Farisi, da suka ɗauki Ƙur'ani suka karanta shi karatu na fahimta, to sun yi imani da cewa eh, lalle wannan littafi daga wurin Allah ya sauka. To kaga shi Ibn Kathir shine abin da ya fassara cewa shine ma'ana falladina atainahumul kitaba yu'minuna bi, waɗannan wanda aka baiwa littafi gabaninka kuma suka zo suka karanta Qur'ani, to sun ainihin wato imani da shi. Wato kenan ba duk gaba ɗayan Banu Isra'ila ake magana ba kenan a fassarar Ibn Kathir, ana magana waɗanda sun ka musulunta kawai daga cikinsu. Aljazairi ya ce fa hada ikhbaru gaibi, wannan wato labari ne na gaibi Allah yake bayarwa. Ma'ana shi Aljazairi yana cewa wannan aya ta sauka kafin masu imani da littafin daga cikin Banu Isra'ila masu yi imani da shi. Wato kenan shi Aljazairi bai tafi akan fassarar Tabari ba kenan, tunda kaga fassarar Tabari tana magana cewa wato ainihin su malaman Banu Isra'ila tun kafin zuwa Annabi sun san da wannan alama ta annabta. To amma shi Aljazairi ya ce a labari ne na gaibi Allah ke bayarwa. Haka ma allama Allah ta'ala al-mu'minina kaifa yakununa ma'a ahli kitab, kamar yadda Allah ya karantar da mu'minai yadda ya kamata su zauna da ahli kitab, inda ma yattasiluna bihim, lokacin da suka sadu da su, wa ya'ishuna ma'ahum, suka rayu tare da su fil Madinati, a Madina, wa gaira da waninta. To akhbar, haka Allah ba da labari, annal ladina atahum alkitaba, waɗanda aka baiwa littafi ya Taurat wal Injil, su ne a Taurat da Injila, wa hum rasikhuna fil ilmi, waɗanda suke ma'abuta zurfin ilimi daga cikin su, yu'minuna bil Qur'ani, to suna imani da Qur'ani. Wato ma'ana wato kenan yana shi ma yana cewa Allah ya ba da labari cewa nan gaba malamai daga cikin Ahlul kitabi za su yi imani da Qur'ani. Saboda sai ce wa kan amana Abdullahi bin Salam, kuma lalle Abdullahi bin Salam ya musulunta, wa kathiru min ahbar Ahlul kitabi, da kuma malamai da yawa Ahlul kitabi. Wato bayan sauka wannan aya, Allah ya faɗi nan gaba za su musulunta, kuma sai suka musulunta. Don haka kenan wannan abin da Allah ya faɗi na gaibi ya tabbata kenan saboda su musulunta. Kaga fassarar Aljazairi ta fi kama da ta Ibn Kathir, illa dai wato shi Aljazairi ya sanya shi ne a matsayin wani labari na gaibi da Allah ya faɗi wanda daga baya ya cika. Wato kenan wannan ya tabbatar da gaskiyar Qur'ani da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wa min haula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗancan kuma akwai waɗanda suka yi imani da shi. A kabarin ce abin da ake nufi da wannan, wa min haula'i alladhina bayna zaharani kal yau, wato daga cikin waɗancan waɗanda suke yanzu suke raye tare da kai ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yu'minu bihi, akwai waɗanda suka yi imani da Qur'ani, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi bin Salam, wa man amana bi rasulihi min bani Isra'il, da waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bani Isra'il. Wato kenan nan a Dabari sai ya ce wa min haula'i man yu'minu bihi. To wannan ɓangare na aya shine yake magana akan waɗannan Bani Isra'ila yanzu waɗanda suka rayu Madina, To daga cikin su akwai wanda suka yi imani da Qur'ani. To nan ne shi ya kawo Abdullahi bin Salam da sauransu, irin su Salman al-Farisi. Wato kenan shi a wurin at-Tabari, ɓangaren aya na farko cewa fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, yana magana ne akan malaman Banu Isra'ila na farko. Shi kuwa wannan ɓangare na aya, wa min haula man yu'minu bihi, to shi yake magana akan Banu Isra'ila da suke raye tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi haka ya fasa. To shi kuma kaga Ibn Kathir sai ce yani abin da ake nufi da cewa a cikin waɗancan akwai wanda suka yi imani da shi, shine ce al'arabu min Quraish, Larabawa daga cikin Qurayshawa, wa gairuhum da wani su. Wato kaga shi a wurin Ibn Kathir, fallazina atainahum kitaba yu'minuna bihi, to yana wannan magana na aya shi a wurin shi tana magana akan Banu Isra'ila da suke raye da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu, kamar su Abdullahi bin Salam. Sannan wa min haula man yu'minu bihi yana magana akan mushrikan Qurayshawa da sauran mushrikan Larabawa, cewa su ma daga cikin su akwai waɗanda suka yi imani da Qur'ani. Wato ma'ana kenan Allah na magana ne akan cewa da Banu Isra'ila da suka raye yanzu, da Qurayshawa da sauran Larabawa da suka raye yanzu, akwai waɗanda suka yi imani da Qur'ani, akwai waɗanda ba su yi imani da shi. Kaga shi wannan ita ce fassarar wato Ibn Kathir. Kuma Aljazairi ya tafi akan wannan fassarar ta Ibn Kathir, saboda wato abin gansu ɗaya, wato ra'ayin shi Aljazairi ya ɗauki ra'ayin Ibn Kathir, ya ce wa amana min al-mushrikin kathirun, da yawa daga cikin mushrikan Larabawa kuma sun musulunta su ma, wato sun imani da Qur'ani. Fa kana al'amru kama akhbara, da haka al'amarin sai zama kamar da Allah ya ba da labarin shi. Wato shi Aljazairi duka ya tafi akan cewa wannan labari ne Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin faru abin, cewa da yawa daga cikin mushrikan Quraysh za su musulunta, kuma wasu da yawa daga cikin malaman ahlul kitabi za su musulunta. To kuma abin sai ya zo ya faru. Da haka shi yana duban shi ne ta fuskacin mu'jiza, cewa Allah ya faɗi wani abu zai faru kuma ya faru. Don haka wannan ya tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani mai girma. Na sai kuma ya ce fa kamar nasu bi iza'ihi sinfai. Wato kenan wannan aya tana karantar da mu dai cewa mutane dangane da saukar Qur'ani sun rabu gida biyu. Sinfun yu'minu bihi min ahli kitab, ɓangare guda sun yi imani da Qur'ani daga cikin ahlul kitabi, wa min Quraish, da kuma cikin Quraish. Wa sinfun, ɓangare guda kuma, yajhadu, suna musu da shi, jayayya shi, wa yakfuru bihi, suna kafirce mashi, ma imanin ahlul kitabi, wannan ko tare da imanin ahlul kitabi, wa shahadatihim, da shaidar su, bi sidqihi, da gaskiya shi. Wato kenan cewa su Yahudawa da sauran ahlul kitabi sun shaida cewa Qur'ani gaskiya ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma sun shaida da wanda sun imani da haka, amma tattare da haka sun kasu gida biyu: wasu sun ka zama musulmi, sun ka kafirce. Wata siddiqi da ma bayan aiki da kuma gaskata Qur'ani da abin littafin da suke hannunsu. To kenan wato dai a shi sai kudu ba tare da ya tsaya bambancewa tsakanin wani ɓangaren aya yake magana kan ahlul kitabi ba, wani yake magana kan Quraishawa, kuma wani ɓangaren aya yake magana akan ahlul kitabi na farko da ahlul kitabi na ƙarshe. Ya dai ce abin da aya take karantar da mu a taƙaice shine wato mutane da Yahudawa da Kiristoci da mushrikai dukansu gaba ɗaya sun rabu gida biyu. Wasu ɓangare sun imani da Qur'ani, wasu kuma sun kafirce mashi. Amma dai maganar ita ce shine shi dai Qur'ani wahayi ne Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi ya kirkiro shi ba, ba shi ya rubuta shi ba, bai taɓa karanta wani littafi kafin haka nan ba. A Allah ne ya aiko mashi. Don haka tattare da haka wasu suka yi imani da haka ne, wasu suka kafirce haka. Shine Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, amma fa babu masu jayayya da musu da ayoyinmu face kafirai. A Tabari ya ce Wa ma yajhadu bi adillatina, ba wanda yake jayayya da hujjojin da muka kawo cikin Qur'ani, wa hujjajina, da hujjoji namu, illa alladhi yajhadu bi ni'amina alayhi, sai wanda yake jayayya da musu da ni'imomin mu akan shi, wa yunkir tauhidana, yake inkarin kadaituwan mu, inji Allah, wa rububiyyatana, da kuma rububiyyar mu. Rububiyya shine kasancewa Allah shine mahaliccin kowa da komai baki ɗaya. Ala ilmin minhu anna, tare da ilimin shi da cewa haka gaskiya ne. Wato ainihin abin da annabar yake cewa shi ne wanda ake cewa ya yi jayayya, ya yi juhud da gaskiya, shi ne wanda ya san gaskiya ce kuma ya musanta ta. Saɓanin wanda bai san gaskiya ba ce, yana musu da ita ba tare da ya san gaskiya ce ba. To shi wanda ya san gaskiya al'amari amma ya yi jayayya shi, to shi ake cewa ya yi juhudi. Shi ne wa ma yashhadu bi ayatina illa al. Yace Qatada ya ce inna ma yakunu al-juhud ba'da al-ma'rifa, wato jayayya tana kasancewa bayan sani, wato mutum ya san da abu sai ya yi inkari. Kamar misali, Yahudawa sun karanta cikin Attaura, sun karanta alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kuma san cewa lalle manzon Allah ya cika waɗannan alamomi, amma tattare da haka ne suka yi inkari. To gari suna jayayya bisa bayan sani. Haka Kiristoci, haka kuma wato ainihin wasu daga cikin mushrikai sun san Annabi baya faɗin ƙarya, sun yi mashi shaida da cewa shine asadiqul amin, mai gaskiya ne, mai kuma riƙon amana, sai mai shaida da haka. Amma duk da haka nan da ya zo da sassaƙo daga Allah sai suka karyata shi. To kaga kenan sun karyata ne bayan sun sani, suna da ilimi, wato amma sun ka take sani sun ka karyata. To wannan shi ake ce majaya, shi ake kira juhud. Ka san abu amma sai ka ce ba haka ne. Kamar yanzu kaga malamai da yawa sun san cewa a addinin Musulunci wato wajibi ne musulmi su yi ƙoƙarin rayuwa ƙarƙashin ƙasar Musulunci, domin wajibi ne mutum musulmi su rayu ƙarƙashin shari'ar Musulunci 100%. Ko duk malami ya san cewa Allah bai yarda musulmi su zauna inda ba a shari'ar Musulunci 100%. Duk malamai sun san gaskiya ne, kuma duk malamai sun san gaskiya ne cewa in musulmi yana raye a ƙasar da ba a shari'ar Musulunci 100%, to dole ne waɗannan musulmi su iya ƙoƙarin su ga cewa an dawo bisa shari'ar Musulunci. To amma bisa wannan, tattare da wannan sanin, sai malamai su yi musu, wasu malamai sai su yi inkari, sai su ce duk wanda ya ce dole a shari'a Musulunci ya zama kawari. Ai kaga wannan jayayya da suke yi, ai bisa ilimi suke yi, don ba su da iko ba su ce ai wani yana da uzurin zama ƙarƙashin inda ba a shari'a Musulunci ba. Amma in aka ce to don me za ku ce haka, sai su ce saboda duk wanda ya ce sai an bi shari'a Musulunci to yana yi ma shugabanni tawaye. Su ko shugabanni dole a bi su. Sai a ce musu ko da ba ce ko da sun ce ba a bi shari'a Musulunci, sai su to mu dai mun ce dole a bi su. Ba su ce ba eh, sai su mu dai mun ce an ce dole a bi su. To kaga kenan wato akwai musu, akwai jayayya wadda ake yi bisa ilimi. An san abu gaskiya ne, amma duk da haka ne sai a yi tsaye, a yi ƙememe, a ce a ba haka yake. Gane. Na Ibn Kathir ya ce ma ya kadhibu biha, ba wanda yake karyata ayoyin, wa yajhadu biha, ya kuma yi jayayya da su, illa man yasturu al-haqqa bil batil, sai wanda yake rufe gaskiya da barna, wa yuqadi da ash-shamsi bil wasa'il, yake ƙoƙarin rufe hasken rana da 'yan yatsu, wa hayhata, alhali ko haka ba za ta yi ba. Wato a nan Ibn Kathir ya ba mu ma'anar kalmar kafirci. Da Larabci asalin kalmar kafirci alkufur, abin da yake nufi shine ka rufe wani. Shi yasa ake ce ma manoma da Larabci, manoma ana ce musu alkufaru, wato su ne masu tona ƙasa su rufe iri, wato masu rufe iri a cikin ƙasa.
Kaga yanzu in aka ce al-kuffaru ana nufin manoma, ana kuma a wani wuri aka ce al-kuffaru ana nufin kafirai. To suna da dangantaka. Abin da yasa ake ce kafirai kafirai shine saboda suna rabe gaskiya. Da haka in Allah ya ce ya ayyuhal kafirun, ma'anar shi shine ya ku masu rabe gaskiya. Kun san gaskiya ce amma sai ku rufe. Ba wai su san ba gaskiya ba ce, sun tabbata gaskiya ce abin da ake ba. In aka ce inna ilahakum lawahid, hakika ubangijin ku wallahi ɗaya ne, sun san wannan gaskiya ce, sun san duk kuma kansu ba gaskiya ba ne, Allah ne ɗaya ne. Saboda me suka san gaskiya ne? Saboda wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, sai su ce Allah. Ashe sun san Allah da gaskiya ne. To amma kuma in aka ce Allah ɗaya ne, sai kuma su ce ya za a ce a ja'ala al-alihata ilaha wahida, ya zai sanya duk kuma kuma gaba ne ya ce ma'ajin su zama Allah ɗaya? To kaga sun raba gaskiya ne da ɓata. Kaga asalin kalmar kafirci ba zagi ba ne, faɗin gaskiya ne. An faɗa masa gaskiya ne. Aka ce ya ku masu raba gaskiya da ɓata, ba wani kalmar istihza'i ce aka faɗa musu ba ko wata mummunan kalma, an faɗa musu aikin da suke yi. To shine asalin ma'anar kafirci. To shi yasa a nan Ibnu Kathir ya ce ba wanda yake karyata ayoyin mai yake tare da su sai wanda yake rufe gaskiya da ɓata, ko kuma yake ƙoƙarin rufe hasken rana da ƴan yatsu, wanda ba zai yi ba. Haka sai Ibnu ya maimaita wannan, ya ce fa hadhihi ayat, waɗannan ayoyi na Qur'ani, min al-wuduhi wal istiqamati, wato suna da cikakken haske da bayyana, da ya la yunkira, ta yadda ba wanda yake musu da su, illa alladhi yuqaddiruhu ana, sai wanda ya rufe ruhin shi, ya samu ruhin shi labule, ya samu ran shi labule ta yadda ba zai iya ganin su ba, wa yasturuha, ya lulluɓe su, fala yaraha, sai zama bai iya ganin su, wa ya tamalla, kuma bai iya wato karuwa da su. Shi ne ce wal kufuru, ita kalmar kafirci ma'anarta shi ne a tagadiyatu, shi ne rufewa, wal hijabu, da sa labule, fi asalin ma'ana lugawi, a cikin asalin ma'anar shi na lugha. Wa huwa manhuzun fi mithli hada ta'bir. Kuma za mu iya fahimtar wannan ma'ana daga irin wannan ayoyi. Za mu ga sun fito da ma'anar kalmar kafirci din irin wanda take ta luga din ƙuruƙu. Wannan shine kenan wato ma'ana a taƙaice ita wannan aya, Allah madaukakin sarki a cikinta ya tabbatar mana da cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya sauka mashi da Qur'anin nan, ba shi ya rubuta shi ba, ba wani ya karanta da shi ba, ba wani littafi ya karanta ya samu shi ba. A Allah ne ya saukar mashi shi, kamar yadda Allah ya saukar da wahayi ga manzannin da suka gabace shi. Kuma Yahudawa sun san gaskiya wannan, amma suna lulluɓe. Ga Yahudawa da suka wuce, Yahudawa da suke rayuwa yanzu sun san gaskiya ne, amma suna lulluɓe gaskiya. Kiristoci sun san gaskiya ce, amma suna lulluɓewa. Kai hatta Ƙuraishawa mushrikai sun san Annabi gaskiya ke faɗi, wato amma sai suke rufe idonsu, suke samun zuciyarsu hijabi domin kada su yadda da wannan gaskiya. Sai suna cewa ai wato in hiya illa asatirul awwalin iktataba, ai wato tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai wanda ya zauna yana rubutawa. Wa qalu in hadha illa ifkun muftar, suke cewa kuma ƙarya ce kawai zauna ya kirkira. Wasu kuma suke ce inna ma yu'allimuhu bashar, ai wani mutum ne ya karanta da shi, da sauransu da sauransu. To duk wannan ba gaskiya ne ba. In gaskiyar magana shine littafin nan Allah ne ya yi ma'anar wahayi. Na to kuma sai Allah ya ci gaba da yi mana bayanin, ƙarin bayani game da tabbatar da wannan gaskiya, yake cewa:
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kunta, baka kasance ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tatlu, kana karanta, min qablihi, gabanin Qur'anin nan, min kitabin, wani littafi. Wato Qurayshawa sun sani gaban su ka rayu shekara 40 na rayuwarka, ba su taɓa ganin ka ɗauki wani littafi ka karanta ba, saboda ba ka iya karatu. Wala taqutuhu bi yaminik, kuma ba ka taɓa rubuta wani rubutu ba da hannu na dama. Allah ya ce bi yaminik, da hannunka na dama, saboda mafi yawan mutane da hannun dama suke rubutu, sai yanka ɗan ƙwarai masu rubutu da hannu hagu. Don haka an amfani da rinjaye a nan. Wato baka kasance, kuma an nuna cewa annabi badani ne, ba ba hagu ba ne. Don haka baka taɓa rubuta wani abu ba biya ne nika da damanka. Don haka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, duk Makka baki ɗayanta ba wanda bai san cewa baka iya karatu ba, baka iya rubutu. Kuma alhali akwai waɗanda sun iya karatu, akwai waɗanda sun iya rubutu. Ba wai gaba ɗaya duk Larabawa ba su iya karatu ba, su iya rubutu. A da yawa daga cikinsu sun iya karatu, sun iya rubutu. Amma kai ko da ka tashi ba ka samu dama an ka sa ka makaranta ba, tun da ka tashi maraya. Don haka ba a sa ka makaranta ba. Don haka ba ka samu dama iya karatu ba da rubutu. Iyaka da kana kallon masu karatu da rubutu. Kuma a Makka akwai malamai Yahudawa wanda suke karanta littafin su suna rubuta. Akwai malaman Kirista masu rubutu da karatu. Daga cikin ma malaman Kirista har akwai Waraka bin Nawfal, wanda yake wato dan uwan sai da Khadija ko wanda kaga zuwa gare shi ne sai da Khadija ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ganin mala'ika yana cewa kullun ne, kullun ne, tunda bai saba ganin mala'ika. To sai ta ce tashi mu je wurin ɗan uwa, tunda fada ne shi, fasto ne. Sai suka je wurin shi, ta ce to ba shi labarin abin da kake gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi, ya gaya mashi. Sai ya ce a ai wannan abin da kake gani shine mala'ikan da ya sauka, ya rinka sauka ma manzanni, shine wanda ya zo wurin Annabi Musa, shine wanda ya zo wurin Annabi Isa, shine kake gani. To shine sai shiru, sai ce da a ce ina nan lokacin da mutane ka za su kore ka daga garin ka, da na taimake ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu akwai ran da za a kore ni garin ka? Sai ce eh, haka yake rubuta cikin littafi cewa wato za a so za a kore ka, wannan abin da ka zo da shi an rubuta cewa wanda ya zo da shi to za su mutane garin nan za su kore shi. To kun ga duk waɗannan ai mutane da suke rubutu suke karatu. Kuma daga cikin waɗanda suka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ba, wato da ya zo da saƙon shi, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Uthman, hatta Sayyidina Ali da yake yaro daidai lokacin da shekara 10, dukkan su sun koyi karatu da rubutu sun iya. Amma Allah madaukakin sarki ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam koyi karatu da rubutu, aka bar shi haka nan ummi. To don haka, don me? Saboda ya zama hujja cewa Ƙur'ani Allah ya sauka mashi shi. Bai iya karatu ba, don haka ba wani wuri karanto shi ba, ba kuma wani wuri, ba kuma shi ya zauna ya rubuta shi da kanshi ba, kamar yadda kafirai suke cewa, suna cewa ai annabi ne ya wallafa Ƙur'ani. To ba gaskiya ba. Bai iya rubutu ba da haka bai rubuta ba, bai iya karatu ba da haka bai karanto daga wani wuri ba. Sannan bai taɓa zama tare da wani malamin Yahudawa a Makka, bai kuma taɓa zama tare da wani malamin Kirista, bai taɓa zama tare da su ba, balle su ce ai wani karanta da shi ko kuma ce ya yi wani wa'azi ya har da shi. To duka haka bata faru. Shi yasa a wata aya Allah madaukakin sarki ya ce wa da suka ce ya zo masu da wani littafi, ya ce ainihin wato walau sha Allah ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi faqad labithtu fikum umran min qabli afala ta'qilun. Wato sai ya ce masu da suka ce ka zo da wani aje wannan littafi, zo da wani sabo ba shi. Sai ya ce ai inda Allah ya so to ko wannan littafin ma da ban karanta muku, inda Allah ya ga dama da ba zan karanta muku wannan littafin ba, kuma da ba zan sanar da ku shi ba, saboda ai na zauna cikin ku shekaru da yawa.
karatu ba rubutu. Amma yanzu da ranar tsaka sai ga ina karanta muku littafi da kai, ina karanta muku shi da kai, ina sanar da ku abin da ku sani ba. To wannan mu'jiza ce ta Allah. Wato wannan shine babbar hujja ta cewa Alƙur'ani wahayi ne aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja Allah yana kafa ta ne ga waɗanda suke raye, ga su raye ga annabi raye, ba su da ikon cewa ƙarya ne abin da aka ce. Mu kaga yanzu labari yake ba ku, amma su Abu Jahal da su Abu Lahab da su wato Walid bin Mughira da sauran manyan manyan kafiran Makka, waɗanda su Abu Sufyan, wanda suka yi jayayya ta ƙirƙara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su iya rusa wa hujja da Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wa la tahutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. Baka kasance kana karanta littafi ba kafin wannan, baka kuma kasance kana rubuta shi ba. Da ka kasance ka iya karatu, ka iya rubutu, to da sai masu son kawo ɓanna, masu son soke abin da ka zo da shi, to da sai su jefa shi a cikin shi, sai su yi shakku, su yi bukatu, su kai a ba mai yarda ba, ai yana iya zauna ya rubuta shi, ko kuma ai wani wuri karanto shi. Da sai su yi musu, kuma sai su jefa shakku a cikin zukatan wasu. To wannan ne ma ba su samu ba, haka ba su samu ta faru ba. To shi At-Tabari ya ce wa ma anta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatlu ay taqra min qablihi, ay min qabli hadha alkitab, ay kafin wannan littafi alladhi anzalallahu ilayka, wanda muka sauka maka, baka kasance kana karantawa ba min kitabi da wani littafi ba. Baka karanta Taura, baka karanta Linjila ba, baka ɗauke su ka je gidan kai nazarin su ba. Sai da ka gama nazari sai ka hito ka ce to ni ba Allah ya aiko da irin abin da ke cikin waɗannan littafi. To baka iya karatu ba, baka iya rubutu, don haka baka taɓa study ɗin su. Ina fata an gane. Wala tahutuhu bi yaminik, ba kuma kasance kana rubutawa ba da hannun damanka, ai ma'ana walam takun taktubu bi yaminika, baka kasance kana rubutu ba da hannun damanka. Walakin naka kunta ummiyan, kai dai ka kasance ummi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, sifa ce. Wato in Allah madaukakin sarki ya tashi ɗaukaka mutum, sai ya siffanta shi da wata sifa wadda yake in aka siffanta ta daga wanda in aka siffanta wani da ita suka ce, amma shi sai a siffanta shi da shi sai ta zama yabo. Yau to duk wanda an ka ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ummi ne, ai an soke shi, suka ce. To amma a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ce, ba ma yabo ne ba, daraja ce. Saboda ni, saboda shi wannan ita a shaidar ba shi ya zo ba shi ya rubuta Qur'ani, don haka shi garin daraja ce. Allah madaukakin sarki ya ce walladina yu'minuna fa'aminu abin nan alladina yu'minuna bin nabiyyi rasulil ummi, ko an-nabiyyi rasulil ummi alladhi yajiduna maktuban indahum fit tawrati wal injil. Wato wannan wanda suka yi imani da wannan annabi manzo ummi wanda bai iya rubutu ba da karatu, wanda suka samu wannan sifa ta shi rubuce a cikin Attaura da Linjila. Wato daga cikin muhimmancin wannan sifa ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta ummi shine a cikin Attaura aka faɗe shi, aka ce manzon ƙarshe da zai zo, wato zai zo ne bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. A cikin Linjila haka take, zai zo ne bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wato don haka sifar gane shi, ɗaya daga cikin sifofin gane shi wanda aka ba Yahudawa ko aka ba Kiristoci shine bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Domin abuwa insha Allah zan binciko wasu daga cikin ayoyin Linjila da Attaura da Linjila wanda suka kawo wannan magana. Zan binciko in kawo, duk da yake wasu shekaru da suka wuce inda ta aka kawo irin waɗannan ayoyi, naka in na binciko ayoyin abin nan tsohon alkawari da sabon alkawari don wai in tabbatar da abin yadda yake. In na zo na karanta, na zo na karanta su har da turancin su. To sai wani ya rubuta wani ka dace, ya sa ka zo kana karanta turanci cikin tafsiri? To kaga kuma wasu sai su ga don me za a karanta Bible? In na zo na ce a Bible aya kaza an ce kaza, sai su ce wai ya za a zo ana tafsirin Qur'ani ana karanta Bible? To su sun kasa gane cewa shi Qur'ani shine yake magana Bible. To yanzu a nan da Allah ya ce annabiyyu rasulul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. To yanzu Allah ya ce haka za sun sami alamar shi rubuce cewa shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Haka take cikin Attaura, haka take cikin Linjila. To ba Qur'ani ba haka ba? To yanzu in wani Kirista yana saurare na ko wani bai Yahudi yana saurare na, in ya ce a wace aya, in na kasa kawo mai aya, me zai ce? Sai ce Qur'ani ya yi ƙarya, ko ba haka ba? Yawa. To kaga kenan ashe tun da wannan karatu da muke ba a san inda zai tsaya ba, to ya kamata a ce sai a kawo ayar Taura, shi ne ayar tsohon alkawari, a kuma kawo ayar sabon alkawari, sai a ce ga ayoyin da suka tabbatar da cewa manzon ƙarshe da zai zo, daga cikin alamomin shi shine bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kuma daraja ce shi gare shi. To shi yasa kun ga a inda aka fito, duk lokacin da aka kawo irin inda ya kamata a kawo aya ta Attaura da aya ta Linjila, to sai in kawo su. To kuma in na kawo su, sai in kawo su da turanci, sannan in fasara da Hausa. Abin da yasa ake kawo su da turanci, saboda wani bai Yahudi, wani Kirista, in nan ce kawai da Hausa an ce cikin Bible, ba dole ya yarda da ba. Amma in na karanto yadda yake da Bible ɗin na turanci, to Allah ƙalla za su koma su diba. To shi yasa nake kawo turanci. Amma wani yana ganin ba tafsiri ne nake ba. Ba shekaran jiya ma wani ma ya yi mana ya ce su suna fassara Qur'ani da Qur'ani ko da hadisi, amma wasu suna fassara Qur'ani ba har da magana kahirai a kan banza. To a duk lokacin da muka kawo sunan wani kahiri muka ce ya ce, to muna kawowa ne ko don mu ƙara tabbatar da abin da addini ya ce su ma kahirai sun tabbatar da shi, ko ba haka ba? Ko kuma don mu kore abin da kafirai sun ce, mu tabbatar da abin da addini ya ce. Shi yasa muke kawo, saboda ni, saboda wannan Qur'ani ba da mu musulmi ɗaya yake magana, yana magana ne da kowa. Don haka dole ne kai ma mai tafsirin Qur'ani kai magana da kowa, ko ba haka ba? Yau ko cikin musulmi dole kai magana da kowa. Yanzu misali, akwai musulmi da yawa wanda suke son a wasu ra'ayoyi na kimiyya wanda ba daidai ba, to kaga ya kamata a warware musu waɗannan shubuhohi. Haka kuma akwai kuma bincike-binciken kimiyya wanda suke su kuma sun tabbatar da gaskiya abin da Qur'ani ya ce shekara 4000, 1400 da suka wuce. To kaga yana da kyau a ce wannan abin Qur'ani ya faɗi shekara 1400 da suka wuce, amma yanzu ga shi kimiyya ta gano gaskiya ne. Kaga mu'jizar Qur'ani ta tabbata, ko ba haka ba? To sai wani ya ce yanzu a fassara Qur'ani da kimiyya. Ai muna fassara Qur'ani da kimiyya, mun san iyaka abin da muke ɗauka ba, ba ko menene muke ɗauka wani abu. Muna ƙoƙarin ne fitar da mu'jizar Qur'ani, muna kuma ƙoƙarin wato nuna cewa duk ilimin da bai fassara Qur'ani ba ba daidai ne, kuma duk ilimin da yake daidai to dole ya daidai da abin da Qur'ani ya ce. Shi yasa abin da nake ba malamai shawara shine, in baka iya kimiyya ba, ka bar waɗanda sun iya su faɗi, ko ba haka? In baka iya turanci ba, ka bar waɗanda ka iya turanci su karanta. In baka san abin da Bible ya ce ba, ka bar waɗanda suka san abin da Bible ya ce su faɗi. Amma kar ka ce wai abin da suke ba daidai ba, ka ce ni ban san wannan ba, amma su wani da waɗanda suka sani a bari su su faɗi. Kaga kayi tawali. Amma ba sun ki abin da mutane ka cewa dan kai ba ka iya faɗi, ai ba gaskiya ba ce wannan ke. To kaga misali, a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya yabi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata sifa wanda yake duk wanda aka yaba da ita suka ce.
Amma su sai Allah ya yabe su da ita, kuma yabo kuma daraja ce. Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin innal ladina yarmuna muhsanatil ghafilatil mu'minati mu'minina ghafilat, innal ladina yarmuna muhsanatil mu'minatil ghafilat, mu'minati ya zuwa sannan ghafilat. Allah ya ce waɗanda wanda suke yin ƙazafi ga matan da suka kare kansu su ne al-muhsanat al-mu'minat, wanda suke cikakkun masu imani, al-ghafilat, wanda suke gafalalli. To ka san wanda aka ce ma gafalalli an soke shi. To amma banda nan, me yasa Allah ya ce musu gafalalli? Wato sun gafala daga sabon Allah, wato sun sabon Allah ko garan su bai zuwa, shine ma'anar gafalalli. Ko garan su ba su ma tunani, tunanin ma wasu saba ma Allah bai su wasu. Don haka su gafalalli ne daga sabon Allah. To kaga ana sai zama yabo ne kuma daraja ce, ko ba haka ba? Wannan shine kolin yadda Allah ya kare matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su kariya. Wato a nan Allah yana cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun cika sifar na farko, dukkan su katangaggi ne, sun kare kansu, kararri ne, ba su kulla da wasu maza wanda ba su. Na biyu, Allah ya tabbatar da imaninsu, dukkan su mu'minai. Sannan na uku, Allah ya tabbatar da cewa su ko a tunani ba sadda suke tunanin saban Allah, balle har su yi zina. Gani? To irin wannan yabon ne Allah maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka ce ba baka kasance mai karatu da rubutu ba, an soke shi. Amma a Annabi sallallahu alaihi wasallam to yabo ne da daraja da ɗaukaka, cewa shi bai iya rubutu da karatu ba. Sifa ce ta tun farko wanda a cikin littafin farko cewa wannan shine ɗaya daga cikin alamun gaskiyar shi, cewa Allah ne ya aiko shi, cewa shi bai iya rubutu da karatu ba, balle ya rubuta shi karanta shi. Yanzu ka ga littafin tarihi al-mustashriqun, turawa kiristoci wanda suka je sun kai ta karatu addinin musulunci don su ɓata addinin musulunci. Wasu turawa ne, har yanzu akwai su ba, ba wasu wuce ba, har yanzu ma akwai, ko yanzu akwai fasto fasto da yawa wanda suke zuwa makarantar koyon aikin fastanci. Daga cikin abin da ake koya musu, ana koya musu larabci, sannan kuma a koya musu tafsiri, a koya musu hadisai, kuma a koya musu tarihin musulunci. Amma da wato duk manufar wannan shine domin su ɓata addinin musulunci. To akwai irin su da yawa wanda suka rubuta tarihi, suka rubuta tarihin musulunci, amma wannan tarihi da suka rubuta cike yake da ɓanna. Littafai da suka rubuta da turanci na tarihin musulunci, kuma waɗannan littafan cike suke da ɓanna. To har zuwa lokacin da muka je kwaleji, ka gani na je ne Santa Abubakar College, kuma Santa Abubakar College makaranta ce ta addini, tana da ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren larabci tsantsa wanda ake koyon larabci da addinin musulunci. Akwai kuma ɓangaren boko, amma a boko kuma ana koyon larabci da addinin musulunci, amma dai ɓangaren boko ne. To mu mai ɓangaren boko wanda ake kuma muna yin boko kuma mu yi larabci, mu kuma mu koyi larabci, mu koyi abin a addinin musulunci. Su kuma wannan wancan ɓangaren ɗaya, to su boko da suke ɗan kaɗan ne ƙwarai, saboda wannan sashen an yi shi ne musamman don waɗanda ba su yi firamare school ba. To saboda haka su sai a koya musu ɗan turanci ɗan kaɗan da lissafi ɗan kaɗan, komai ana karantar da su da larabci. To kaga misali mu yanzu mun karanci tarihin musulunci da turanci, mun kuma karanci tarihin musulunci da larabci. To amma wallahi har zuwa lokacin da muka je makaranta, littafan da ake amfani da su wurin koyon tarihi na turanci wanda kiristoci suka rubuta ne, kuma duk irin wannan ɓanna mai yawa a ciki. Muna cikin makaranta ne aka canza littafin, Aka gano cewa ashe waɗannan littafai ba su dace ba, an ka jaye su, an ka kawo sabbi wanda musulmi sun ka rubuta, wanda babu waɗannan ɓarnace-ɓarnacen ciki. To daga cikin ɓarnace-ɓarnacen da ke cikin waɗannan littafai ina tunowa wanda aka ba mu muna aji ɗaya, aji biyu, muna karantawa tarihin musulunci. Daga ciki shine cewa annabi shine ya rubuta Qur'ani, shine author, wato shine wato mu'allim na Qur'ani, shine talifin Qur'ani da kanshi. Ɗaya daga cikin ɓarnace-ɓarnace da suke cikin wannan littafin, alhamdulillah yanzu an jaye su gaba ɗaya. Ina ganin duk Najeriya an daina amfani da su yanzu, an kawo wasu waɗanda suke musulmi suka rubuta su, alhamdulillah. To wannan wato aya tana ƙoƙarin yin martani ga kenan waɗanda suke cewa annabi shine ya rubuta Qur'ani. Malam At-Tabari ya ce, Ibn Abbas ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ummiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ummi, la yaqra'u shay'an wa la yaktub, ba shi rubuta komai, ba shi karanta komai. Kala Qatada, Qatada shi ma ya ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u la yaqra'u kitaba qabla, annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kasance ba shi karatu wani littafi kafin Qur'ani, wala yaqutu bi yaminihi, kuma ba shi rubuta shi da hannun shi. Kala Qatada ya ce, kana ummiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ummi ne. Wal ummiyu, wanda ake cewa ummi shine allazi la yaktubu, shine wanda ba shi rubutu. Wannan kuma shine ra'ayin Mujahid, shi ma ya ce, kana Ahlul kitabi yajiduna fi kutubihim, wato Ahlul kitabi sun kasance sun samu a cikin littafansu annan nabi ya cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam la yakhutu bi yamini, ba ya rubutu da hannun damar shi, ma'ana ba shi rubutu, wala ya qara'u kitaba, kuma ba shi karanta littafi. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Wato ma'ana shi Mujahid yana cewa wannan aya tana yi ma Ahlul kitabi martani, saboda su Ahlul kitabi sun karanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi rubutu, ba shi karatu, ummi ne. To kuma sai ga annabi ya zo, kuma sun ga wannan sifa ta cika gare shi, bai karatu bai rubutu, amma duk da haka ne sai sun kare ta shi, suka kafirce shi. To kaga kenan girman kai ne suka yi. Ibn Kathir ya mana bayani sosai game da wanda ya ce, qad labithta fi qaumika ya Muhammad, hakika ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ka rayu a cikin mutanenka min qablu, kafin zuwa Qur'ani, shine min qablu an ta'tiya bi hadha al-Qur'ani, kafin ka zo da wannan Qur'ani ka rayu umaran, shekaru masu yawa, la taqra'u, ba karatu, wato la taqra'u kitaba, ba ka karanta wani littafi, wala tuhsinu kitabata, kuma baka iya rubutu ba. Bal kullu ahadin min qaumika, kai magana dai da take shine duk kowa daga cikin mutanen wa gairuhum da ma wani su ya arifu da sun san cewa annaka rajulun ummi, kai mutum ne wanda bai iya karatu da rubutu, la taqra'u, ba karatu, wala taktubu, ba karatu. Wa haka da sahibtahu fil kutub al mutaqaddima kama qala ta'ala, wa hakaza sifatu fil kutub al mutaqaddima, kuma haka sifa annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo cikin littafan da suka gabata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Ita ce ayar da nake ta ƙoƙarin kawo ta. Wato kamar yadda Allah ya ce, alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, har zuwa ƙarshen aya. Wato waɗanda suka bi manzon na annabi wanda yake ummi, wanda bai iya rubutu ba da karatu, wanda suka sami wannan sifa ta shi rubutatta a cikin littafansu, su ne a Taura da Linjila, wanda yake umarnin su aiki mai kyau, yana hana su daga aikin mara kyau. Wa haka da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da'iman, har ko yaushe, ila yawmin din, har zuwa ranar ƙarshe. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam la yuhsinu kitabata, bai iya rubutu ba, wala yakhutu sadar, Baya rubuta ko da shi dara ɗaya, wala harfa, kai ko da harfa ɗaya, biyadihi, da hannun shi. Bal kana lahu kuttabun, sai dai kasance yana da marubuta, yaktubuna bayna yadayhi, wanda suke rubuta, wanda yaktubuna bayna yadayhi al-wahya, wanda suke rubuta wahayi wato gaban shi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da masu yi mai rubutu, inda duk wahayi ya sauka, aka sauka da Qur'ani, sai ce ku rubuta, sai su rubuta, amma shi bai rubuta da hannun shi. Wa rasa'ila, haka kuma in yana son rubuta takardu zuwa ga mutane daban-daban, to akwai marubuta waɗanda suke wato su ne yake sawa su rubuta mashi. Sai ya ce a ɗauko takarda da biyu, sai ce wani rubuta masa, sai yana faɗi ana rubutawa ilal aqali, zuwa ga ɓangarorin duniya daban-daban. To wannan kenan shine abin da ya tabbata. Sai Malam Ibnu Kathir ya ce wa man za'ama min mutaakhiril fuqaha kal qadi Abul Walid al-Baji wa man tabi'ahu annahu alayhi salam kataba yawm al-Hudaybiyah hada ma qada alayhi Muhammad ibn Abdullah. Wato ainihin malamai na fiqh, ko kuma a ce malamai masu ilimi waɗanda suka zo daga baya, irin alƙali Ibn Abul Walid Albaji, waɗanda suke sun riya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubutu ranar Hudaybiya. Wato akwai malamai da aka samu na musulunci wanda su sun tafi akan cewa duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya rubutu, ba ya karatu, amma ranar Hudaybiya ya yi rubutu. To da haka irin wannan malamai sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi karatu, ba shi rubutu, amma ba wai bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. A ya iya karatu da rubutu, amma ba shi. Amma ranar da ta kure ranar Hudaybiya, to ya rubutu. To da haka su a wurin su kalmar al'ummi ba tana nufin wanda bai iya rubutu da karatu ba ne su a wurin su. To shine a nan Malam Ibn Kathir yake ƙoƙarin yin raddi ga wannan magana. Yace su waɗannan malamai suna cewa a ranar Hudaybiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta da hannun shi cewa hada ma qada alaihi Muhammadu ibn Abdullahi, wannan shine abin da Muhammadu ibn Abdullahi ya hukunta. Fa innahu hamalahu ala dhalik riwayatun sahih fil Bukhari. Yace to waɗannan malamai da suka ce Annabi ya rubuta, ba wai haka nan kawai suka ce akan ba wai ba su da hujja ba ne, suna da hujjar su. Hujjar su kuwa ita ce wato hadisi ingantacce wanda ya zo a cikin Bukhari, wanda a cikin Bukhari aka ce thumma akhadha fakata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. To kaga wato shi Ibn Kathir ya ce to waɗancan malamai da suka ce Annabi shi ya rubuta, to wannan fakara, wannan shekara thumma akhadha fakata wanda ta zo cikin Bukhari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa rubuta. To ya ce wannan shi yasa waɗancan malamai suka ce Annabi ya rubuta, tunda wannan hadisi ingantacce ne. To amma sai ya ce wa hadhihi mahmulatun ala riwayati al-ukhra. Yace to amma ita wannan riwaya dole ne kafin mu fassara ta sai mun kwama ta da wata riwaya wadda ta zo shine inda kuma ya zo cikin Bukhari ɗin, inda aka ce thumma amara fakata, sai Annabi ya yi umarni sai ya rubuta, wato ya umarci mai rubutawa ya rubuta. To kenan abin da watan ainihin a Ibn Kathir yake cewa shi ne wato cewa thumma akhadha fakataba, to ba za mu fassara shi ba sai mun diba inda aka ce thumma amara fakataba. Kenan wato thumma amara fakataba din, to shi zai fi yin daidai da abin da zo cikin Bukhari, tunda thumma akhadha fakataba kai tsaye ya saba Bukhari. Hadisi ne ingantacce, amma ba hadisin ya saba Bukhari, saboda wannan shi ake ce ma diraya, diraya hadisi kenan. Yawa, wato wannan hadisi ya zama abin da ake ce ma shafi ke ingantacce ne, Amma shazi ne saboda ya saba ma ma'anar Qur'ani. To da ba za a fassara shi ba sai an diba wata riwaya. To riwaya ta biyu ita ce thumma amara fakataba, sai annabi ya umarni sai aka rubuta. To wannan kenan ya nuna cewa wannan shine ingantaccen riwaya, don ita ta yi daidai da abin da Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala taqutuhu bi yaminik. To kaga wannan thumma amara fakataba shi ya fi daidai kenan. Don haka su ya ce su malam baji da waɗanda suka yi koyi da shi ko kuma waɗanda suka tafi akan matafiyar shi, to ba su yi la'akari da wannan riwaya ta thumma amara fakataba. Yace wala hada nakir, wala hada nakir min al-fuqaha, wala hada wajaha nakir min fuqaha al-mashriq. Saboda haka shi a malam albaji da shi da wanda suka tafi akan wannan sun fuskanci musu akan wannan matsaya tasu daga malamai na musulunci gabas da yamma na duniya baki ɗaya. Wato duk wanda ya faɗi abin da albaji yake cewa a annabi na rubutu, ya taɓa rubutu, to ya fuskanci martani daga malamai. Ba wai don bai da hujja mutum daga hujja shi, amma don saboda malamai sun ce a'a bai diba da kyau ba. Wato riwaya biyu ce, to waccan ɗin ita tafi dacewa da abin da Qur'ani ya ce. Na to a son nake in kai ƙarshen wannan magana kan saboda ya ce wa anin man wa man qala bi qawli al-baji, duk yanda ya faɗi abin da malam baji ya ce, wato an bashi martani, wata fara min wata fara min kuma sun bara'a daga gare shi su malamai. Wa an shatu fi dalika aqwala, sun rubuta maganganu da yawa. Wa kada bihi fi mahafilihim, sun yi hudubobi da yawa a wuraren zaman makinsu. To ya ce amma wa inna ma arada rajul ani albaji, ya ce to amma fa ya kamata mu gane shi ma da albaji da ya faɗi wannan magana, to abin da yake ne, wato abin da yake nufi fi ma ya zahabu anhu, daga abin da ya bayyana daga gare shi, annahu wato kataba annahu ya na kataba zalika ala wajhi al-mu'jizati, shi ya rubuta wannan ne akan a huskan mu'jiza, da annahu kana yusallu kitaba la yusallu kitaba, saboda annabi bai yi rubutu ba. Wato abin da malaki cewa shine shi albaji abin da ya ƙoƙarin shi ne ya yi ƙoƙarin fito da wata mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna cewa rubutun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ranar Hudaybiya mu'jiza ce. Wato shi ma albaji da kanshi ya yarda annabi bai iya rubutu da karatu ba, amma da ya tafi akan cewa annabi ya yi rubutu ranar Hudaybiya, to ya yi ƙoƙarin nuna cewa wannan wata mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ran nan ya yi rubutu akan matsayin mu'jiza. Ina fata an gane wato bayanin da Ibn Kathir yake. Wato wannan bayanin Ibn Kathir yana da ba wai kawai muhimmanci ne gare ba, yana da kyau ƙwarai da gaske. Idan saboda kaga da malamai da aiki, inda malaman zamanin mu ne yanzu ya rasu, yanzu kaga shi bai yarda da matsayin albashi ba, amma ya samo mashi uzuri har guda biyu. Yace na farko dai magana shi ta yi daidai da wani hadisi ingantacce, duk da bai kamata a fassara da wannan ɓangaren hadisi. Na biyu ya ce kuma ya yi magana ne akan cewa wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tattare da bai yi rubutu ba da ya yi rubutu. To da malaman mu ne na yanzu sai a ce ai jahili ne, sai a ce Allah ma kala ne, Allah ya mai da mi da mi da dan bid'a ne, dan menene menene. Amma kaga abin da shi ya yi ƙoƙarin cewa duk da abin da ya faɗi malamai sun kuskure shi, amma shi yana da tashi hujja kuma ga hujja ta. To hujjar nan tashi tana da kyau ko ba ta da kyau ba? Tana da shi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyyi karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.